Ɗin yaran nan gaba ɗaya, kuma a cikinsu mun samu akwai guda ɗaya wanda yake project na digiri, kuma kamar da kamar umarni ya kusa gama, yana final year na digiri ɗinsa. Gwamna ya bada umarni cewar dukkan abin da yake na ƙarisa makarantarsa ya kawo mana ministry, gwamnati ta ɗauki kuɗi, za ta ɗauki nauyin insha Allah. Da yiwa gwamna, mun gode. Sannan akwai mutum ɗaya mai NCE, shi mai girma gwamna ya ce kawo takardunsa in za a fara ɗaukan aiki. Mai girma gwamna ya alƙawari cewa a sashi aiki da za a ɗauka na gwamnati zai samu aiki insha Allah. Akwai yara guda takwas, mai girma gwamna ka babu umarni sai ga secondary school, an ce su ɗauko takardun su kawo mana, za a samu musu makaranta ta gaba da secondary school da za su koma insha Allah. Sannan dukkan yara da suke nan gurin wajen su 50 wanda muka ƙirƙiro muka gano makarantun da suke gaba ɗaya, kowanne mai girma gwamna ya bada umarni an siyo masa takalmi, an ba shi set biyu na uniform, an ba shi jaka, an ba shi littattafai, za a mayar da shi makarantarsa ya ci gaba da karatu, ko gwamnati ta ɗauki karatunsa gaba ɗaya insha Allah. Akwai principal ɗin da aka
Zuwan mu nan gurin mun ji daɗi. Lokacin da muka zo, a cikinmu wasu ba su da lafiya, wasu kuma a cikinmu dai an kawo mu ne dai gaskiya ba cikin rashin jin daɗi ba. Amma yanzu alhamdulillahi an ba mu magani, duk wani abu na jin daɗi mun same shi insha Allahu. Kuma yanzu ga tallafi har an tashi an fara ba mu tallafi, ga su ma kuɗin yanzu a hannunmu, kuma mun gode, muna godiya da mai girma gwamna da duk wanda ya taimaka mana.
Ɗaya ɗaya ba da tsadar niyya ta faɗar tausayi na mai girma gwamna. Zan iya tunawa ranar da wannan abin ya faru, muna tare da mai girma gwamna a Abuja. Mun je za mu ci abinci, an zuba abinci, ya daɗe bai ci ba, sai nake ci ranka ka ci abinci, sai ya ce a'a, akwai wani abu da ke damuna a raina. Dan shi Allah, akwai wani abu da ke damuna a raina, wani abu ne yau ya hana ni bacci. Na ga yara 'yan Kano, ƙananan yara da aka kama, 'yan ƙananan yara ba a yi musu hukunci ba. Wannan abin ya kai mun hankali ƙwarai da gaske.
Da iko mai girma gwamna, tare da ni aka ɗauko yaran nan a jirgi. Bayan mun zo mun sauka a Kano, aka ɗauko mu aka kawo mu asibiti. Ni ma kwana na ɗaya an kula da lafiya ta, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, sannan godiya ta musamman ga mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ba abin da zan iya cewa mai girma, sai dai mu ce Allah ya saka, Allah ya saka. Ya maida mana 'ya'ya Larabawa, ya maida mana 'ya'yan gwamna. Su da kansu cewa suke babanmu gwamna ne. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya tabbatar da alheri, Ubangiji Allah ya saka ma da gidan aljanna.